Zan bai wa shugaban karamar hukumar Igabi, Honorable Jabir Kamis Rigasa, dama ya tofa albarkacin bakinsa a matsayinsa na ɗaya daga cikin manyan bakin wannan masallaci namu mai albarka. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma iyayen ƙasa da manyan malamanmu da muke tare da su a nan, jami'an tsaro da sauran 'yan uwa musulmi da Allah ya ba mu halartar sallar Juma'a a yau a wannan masallaci mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kusan bayanai sun gabata da godiya da addu'a, amma ba sa yawa. Ya zama wajibi mu ƙara godiya tun daga kan wacce ta bada wannan fili zuwa wanda suka gina, zuwa waɗanda suka tabbatar da wannan abu da ke aukuwa a yau ya faru. Muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alherinsa. Hakikanin gaskiya, ya zama wajibi dole a gare mu mu ji tsoron Allah. Duk inda kake, ka ji tsoron Allah. Ɗan siyasa ne irin mu, mu ji tsoron Allah. Malami ne, ya ji tsoron Allah. Mai sarauta ne, ya ji tsoron Allah. Komai za a yi, a yi shi domin Allah, sai a samu mafita. Waɗanda suke gwagwarmayan wani abu ya tabbata a yau sun san dalilin da nake ambaton wannan kalamai. Mu yi ƙoƙari ko mu sani, mu tabbatar cewa duk abin da muka aikata za mu amsa shi a ranar gobe kiyama. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Sannan zai yi amfani da wannan dama wurin jan hankali na jama'a mu da suke gundumar Rigasa. Masu jawabai da suka gabata, akwai wanda suka roƙi a ƙara irin wannan masallatai. A yanzu duk girman Rigasan nan muna da masallatai sun fi 50 na Juma'a, kuma in aka za a ƙara ma ana neman ƙarin. Amma in muka je sunan mu gunduma, sunan mu ward, muna da kuru'u 100,000 da 'yan kai sunan mu ward. Muna da akwatuna 153 sunan mu ward. Mun fi wasu local government ɗin yawan akwatuna a nan jihar Kaduna. Ya za a yi mu fita daga wannan hali? Dole sai mun yi abin da 'ya'yanmu za su ci moriya abin gobe. Ina ba da misali da asibitoci da aka gyara guda 255 na ward ward da suke jihar Kaduna. A Rigasa ƙwaya ɗaya aka gyara da wannan sunan, amma Kajuru ba ta kai yawan mu ba, amma an gyara guda 11 saboda tana da ward guda 11. A cire siyasa, ba siyasa muke ba. Dan girman Allah, mu je mu anshi katin zaɓen mu. Ranar zaɓe mu zo mu zaɓe, a ƙirga yawan kuru'un da muka kada. Ba a ce an zaɓi jam'iyya ba, a'a, kuru'un da aka kada, duk jam'iyyar da kada, mu samu kuru'a 70,000. Wallahi tallahi, ko ba mu gama ba, sai an ba mu constituency na ɗan majalisa. Saboda shi wannan ba sai an bi wani dogon tsari ba, daga hukumar zaɓe ne zuwa majalisar ƙasa za su samar da wannan. Kuma muna da hujjar da za mu shiga ko'ina mu ce ga yawan kuru'unmu, mu fita daga wannan tsari na matakin kansila. Allah ne cikin ikon shi kawo ciyama a garin, amma a ka'idar mu iyakan mu kansila saboda sunan mu ward. Duk kuma abin da za a yi na ci gaba a nan, wallahi ba za ga yawan shi ba, saboda muna da yawa sosai. Jama'a, mu je mu shi katin zaɓen mu domin ci gaban 'ya'yanmu nan gaba. Mu daina tunanin mu yanzu a nan, nan gaba a Rigasa muke, Rigasa 'ya'yanmu suke. Kamar ni, ban da garin da ya wuce Rigasa, ina da yara guda 26 rayu a cikin Rigasa. Dole mu yi abin da za su amfana gobe. Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu kowa da alheri, Allah ya koma da mu gidajen mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.